Suke neman tafsirin Ƙur'ani bil Ƙur'ani yana taimakawa.
Kamar yadda Ibn Kasir ya yi ƙoƙari sosai shi ma.
Ibn Kasir ai babban littafi ne, ya taɓo kowane gefe, ya taɓo kowane gefe.
Kamar Shanqiti kusan ya haddace Ibn Kasir ne dan ƙari yayi ma Ibn Kasir.
A kamata a salon su ba ɗaya ba ne. Salon su ba ɗaya ba ne, salon rubutun da babbanci. Kowane marubuci akwai salon shi, haka Allah ya hikima. A kuto Bukhari salon shi daban, Muslim salon shi daban. In iya rubutu ne, Muslim ne a gaba. In dai iya rubutu ne, iya rubutu babi babi, a sa mai unwan, a kawo a hadis ƙarƙashi mai dacewa da unwanin, gwargwadon ƙarfin inganci kuma. Wannan asahhu min haza, wannan haka haka haka, har ma in ya so sai kawo waɗansu masu ɗan rauni, amma daga ƙarshe. Wato tsarin ma na masu ilimi. Don in ma ba ilimi ba za ka iya ganowa ba. To an ce babu kaman shi. Amma Imamul Bukhari wurin ƙarfin inganci shi kuma shi ne ya doke Muslim, amma ba iya tsari ba. Iya tsari Muslim ya wuce shi. Kamar yadda aka tambayi Sheikh Muqbil al-Wadi'i rahimahullah, wai Bukhari da Muslim wanne ne gaba? Sai kawo musu waɗansu abiyatun waƙa na waɗansu mutanen abin nan Maghrib, Maghariba ake ce musu.
Tanaza qaumun bayna al-Bukhari wa Muslim. Ay suke ce.
Ci gaba.
Laqad tanaza'a qaumun bayna al-Bukhari wa Muslim.
Tashajara qaumun fil Bukhari wa Muslim.
Ayyuhuma asahhu.
Ilayya wa qalu ayya zaini
asahhu.
Yuqaddamu.
Yuqaddamu haka.
Ci gaba.
Laqad faqa al-Bukhari Musliman.
Laqad faqa al-Bukhari sihhatan.
Musliman Kama faqa Muslim al-Bukhari rutbatan.
sihhatan. Kama faqa
Muslim al-Bukhari. Subhanallah.
Kai ƙoƙari, ai zan baka 90 cikin 100 na ƙoƙarin kamo abin nan din. To kaga wannan baita waƙar na da kyau. Duka kowa da nashi falalan. Shi Bukhari a gefen inganci, wannan a gefen rubutu. To kowane marubuci Allah ya mai wannan baiwa. Yanzu ka duba ka gani Muhammad bin Abdul Wahhab a cikin Kitabut Tauhid, in ya gama sai ya ce maka fihi masail, sai ya kawo maka al'amura 30 duka daga cikin hadisi ɗaya ko aya ɗaya. Ya fi fito maka da su kawai. Mas'ala kaza, mas'ala kaza. Haka ma Imam Sa'adi a tafsirin shi. Ina tsammanin ayan nan ta dayin, ayar dayin da ke suratul Baqara, ina jin sai da ya fitar da mas'ala 50 a cikinta.
Malam Usaimin ya yi maganar littafin, ya ce duk cikin tafsiri babu tafsiri mai ƙarfin fidda fiƙihun shi.
Gaskiya ai faqihin ne ai, usuli ne shi, usuli ne.
Malam, Rihlar Annabi Musa da Khadiru sai da ya kawo fiƙihu da wani abu da ya kamata ɗalibai ma su koma su duba.
Shi usuli ne.
Na fi da a project ɗina. Sai da Usaimin da zai ce duk tafsirin da ya duba na duniya bai ga littafin da ya fi da fiƙihun wa'annan rihlan ba irin Sa'adi. Ya ce saboda haka yana ba ɗalibai shawara ma su koma su duba wannan istinbat ɗin da Sa'adi ya wannan kissa.
Allah ya ba mu ikon duba. Kun san mun yi alƙawarin fara tafsiri. Mu ba ma son wai sai a Ramadana kawai. Ni ina nan har yau akan bakata, takhsisu zaman bil ibada bid'a ne. A cikin littafin al-I'tisam na al-Imam Shatibi ya tabbatar da wannan qadiyar. Me zai sa kai ikhtisasul makan ko zaman da wata ibada makhsusa? Me yasa? Me yasa? Na fitar da wasu illoli guda 10 domin na yi wannan maganar sai ya zamo abin surutu cikin majmu'at na WhatsApp. Yaya za a yi ya bid'antar da wannan aikin? Ya amma saboda rashin adalci, kalmar da na buɗe da ita sun maki faɗinta, cewa na yi tafsiri da Ramadana ba bid'a ba ne.
Kalmar da na buɗe kenan. Amma irin wannan tafsirin da mu muke yi zai iya shiga biɗa. Dan na zo cikin Ramadan yana tafsiri, ya zai zama biɗa? Bai zama biɗa ba a kowane wata ma. To an hana yin wani ibada kenan cikin wani wata kuma shi ma biɗa ne. Amma sai na zauna na ga tunda ɗaliban ilimi ne ba buƙatar haya-haya, bari zan ba su illoli. Alhukumu ya duru ma'al illa ko wujudan wa adaman, inda shi da hukuncin, in ba shi ba hukunci. Sai na kawo illoli 10 wanda kowane ɗaya sai iya bidantar da aikin. Illoli guda 10 na kawo musu. Illa daga ciki, taksisin zamani da tafsirin Ƙur'ani da ibada. Wannan akwal na malamai birjig gashi. Wasu sun ɗauka al-Imam Shatibi kaɗai ne ya faɗi wannan, saboda suna gani mazhaba ta al-Imam Shatibi na da tsauri akan al'amarin bid'antarwa. Har wancan mutanen ɗan Ikhwan ɗin nan, Yusuf al-Qaradawi, ya yi wani rubutu ya nashi ta'aliƙoƙin wai akan mazhabar Imam Shatibi a wurin bid'antarwa. Ni ba na ba ku shawarar karanta littafin Hassan, wannan sunan shi Yusuf al-Qaradawi, ba na ba ku shawara, saboda awalan ma a aƙida ya faɗi, aƙidan ma ba kyau, manhajin ba kyau, to me kuma kake nema? Kuma yana faɗa da da'awar salafiya, yana faɗa da da'awar salafiya. Idan abin da yake yi ilimi ne, kowane ɗalibin ilimi ya zama malami, saboda ba ka ƙayyada kanka da salaf sai abin da kawai zuciyar ta raya maka. Idanuwa na ba su da lafiya sosai, waye mai ba da maganin ido ne? Ni ban son gilashin nan, duk inda ka je asibiti gilashi ake baka. Ni kuma ban saba da shi ba, duk yadda su nake. Ɗayan ma can gane na yadda shi ban dawo da shi ba, ɗayan kuma ma yanzu ban ma san inda yake ba.
Ismat. Yana da kyau.
Saboda in kun kalla wasu abubuwa duk sun fito min a cikin idan, a gefen bakin nan za ku ga wani abin.
Akwai shi malam, akan samu in za a kwanta. Ni ma na ɗan taɓa fama da ciwon idon da na kwanta haka za ka ji yayi zafi, amma sai in za ka yi bacci za ka sa. To in za ka ga yana janye abubuwa. Dan na ji daɗin shi ƙwarai.
Harin gwada, amma ni ba na son abu a ido na fa, ba na iya daure mai.
Daurewa ake a sa.
Ni da aka bar labari yana ƙarami su ma nake ana samun kwalliya ido. Jikina bai karɓi shi ba, bai karɓi wani ka samu wani abu a ido ko magani za a ɗiga mini ba zan iya ba. Rantsa shi nake kafin maganin ya ɗiga.
Malam, to ka yi ruƙiya malam, ga zanzan ka yi ruƙiya, shifa'un ne.
Gaskiya ne, zan yi da izinin Allah.
Ko wanke fuska sai ka rinƙa yi.
Ko in je asibiti.
Yana Babban magani ne ruƙiyan nan.
Khairan insha Allah.
Babban shifa.
Dan ido nema ce babba.
Sosai.
Ya tafi ba karatu kuma sai dai sauraro. Sai sauraro. Amma Sheikhuna bin Baz tun yana matashin shi idan ya tafi.
Bai kai shekara 20 ba, 19.
Yadda ƙofa za a kai shi Germany, za a kai shi ina, ya ce ai tun da hadisin manzon sassan ya ce wanda Allah ya tafi mai da wannan yi haƙuri bai da sakamako sai aljanna, ya yi haƙuri. Imanin su fa ba irin namu ba ne jama'a. Kaga wani ƙazami a unguwar Rimi wai yana ɓata Sheikh bin Baz. Ƙazami fa da gaske. Wanda ma'anan ƙazami na aƙida, duk wani kwashi kwaran mugun mutum abokin shi ne. Su ji kiɗa, su take tufafinsu, su aske gemu.
Sunan shi ba mana.
Wai amma da haka wai yana da ƙarfin gwiwa ya zagi Sheikh bin Baz, wai bai iya larabci ba. Wannan Sheikh bin Baz, wannan duk malaman gwamnati ne. Sheikh bin Baz Mu an ce mai haƙuri, amma da ba don an ce mai haƙuri ba, wallahi sai na mare shi. Allah sai na, yaro ne ƙarami ai, wallahi sai na mare shi da ba don an ce mai haƙuri ba. Yana wani haƙiƙan cewa shi zai a bashi ya bugi ni, ana riƙe shi, riƙe shi kenan. Mene kai addake zaka dake ni ne? Yaro ne ƙarami ba, amma an ce mai haƙuri ne. Yasa ba a buƙatan kula waɗannan. Eh, tunda ba saƙonka ba ne, saƙon Allah ne, ko ka bar ma Allah abin shi. Kai dai faɗa, in za su yi maka hayaniya ƙyale su. Assalamu warahmatullah. Shi yasa kawai muke ma Allah godiya da da'awar salafiya mana, tana tsarkake mana niyya, ba buƙatar wani fushi.
Sunan yaron fa?
Har an gaya muku za ku je ku same shi ne.
A ba mu haɗe shi a gaba.
Ai mun gode Allah da da'awar salafiya. Wai ana magana cewa
Shekara 10.
Allah ya sarki.
Shi kuma bin Usaimin aka ce shi ne ma mai sauƙi sauƙi, da ba ruwan shi, da ba ruwan shi.
Yanzu shi ma
Sai wannan fitinan nan, wai kaji wannan duk ba zaki malamai ba ne.
Cin mutum.
Sheikh Rabi ya je ya same shi da littafai, ya zuzzuga shi, ya zuzzuga shi, shikenan.
Shi ma.
Sai shi ma ya hau zagin Sayyid Qutb.
Iri na kenan wai.
Allah saka masa.
Ka duba irin wannan magana. Wai bin Usaimin da shi ba ruwan shi, bawan Allah ne salihi. Kawai Sheikh Rabi ya je ya bashi littafai, ya koya mai zagin malamai, ya zo yana zagin Sayyid Qutb.
Malamin su ne kenan shi sai.
A sun ce ba a yi tafsirin duniya kamar Fi Zilalil Qur'an ba.
Na ruwan mahaukata manya.
Tafsiri a duniya kaka ba a yi kamar Fi Zilalil Qur'an ba. Idan Fi Zilalil Qur'an ya zama tafsirin musulmi marji'i, to musulmi sun zama khawarijawa. Musulmi to ko ɗan ibadiyyan nan cikin littafansu maraji'in tafsirin na Sayyid Qutb suke kawo. Kai ya sa aiki sai ya fi yawa a kanmu fiye da yadda ya fi yawa a kan wanda suka mutu kafin mu. Aiki sai ya fi yawa a kan masu zuwa bayan mu fiye da yadda yake yawa a kanmu. Amma don Allah mu cire kasalan nan mu fuskanci aiki. Malam na ga ya ɗauko ƙoƙari wallahi. Muna roƙo ku taya shi addu'a, Allah ya ƙarfafe shi.
Amin.
Dan tun da muka yi wa'azi a masallaci na ga yana rubutu, yayi biyu yanzu haka. Na ce ku buɗe aji mana a WhatsApp. Kawai nasiha ko da sau ɗaya a mako. Ko da wannan karatun ne ku fassara, ku ɗan ƙara, don in ka haɗa littafi biyu ko littafi ɗaya da naka fahimta ya zama wallafa. To in ma zai zamo da rikici ga wallafar, ku fassara, kar ku ƙara, kar ku rage, ku tura mako mai zuwa, ku tura haka haka, za ku ga ilimi yana kewayawa. Domin wannan WhatsApp da kuke gani zai kewaye duniya kaka. In Allah ya so, tsanani kwana 7 ya gama kewaye duniya. Kuma bayan wata ɗaya ko wani shekara ɗaya ko biyu sai ka ƙara ganin wani ya ƙara jaddado shi, ya tura ma wannan, wannan ya ga ya fa sha'awa ya tura ma wannan, haka haka. Ku yi rubutu yanzu, baka da wani wahala sai ka je matsaba an buga ma littafi haka. Yi rubutun ka ta WhatsApp, inda Larabci ne yi, inda Turanci ne yi, inda Hausa ne yi, kuma inda Yarbanci ne ku yi. Duk inda zai je a karanta ku yi, ku saki kalmominku, ku daina ɓoyewa. To na ga yayi himma gaskiya, abin ya bani daɗi wallahi, na ji daɗi ne murna, ina roƙon Allah ya ƙarfafe shi. Don haka kuma ku shiga cikin wannan aiki. Wallahi da alƙalami za ku iya rinjayen duniya. Haka harce, duk annabawan Allah harce suke zuwa su yi aiki da shi, amma suka rinjaye duniya. Musa alayhi salam wa'azi yake ta yi ko ina, inni la yakhafu ladayyal mursalin, ko ina shiga yake. Annabin mu Muhammad sallallahu alaihi shiga yake, annabin Isa shiga yake, ko ina ka ji annabawa, annabin Allah Ibrahim shiga yake ko ina. Ku daina abin nan nauyin harce. Wasu Allah bai ba su harce ba, amma sai ka ga in Allah ya hana ka wannan ya baka wannan. Ba kowa ne yake da na malam ba ku yi hutu ba?
Akwai wani aji da muke da shi mai ƙarfe 9, ba nan makaranta ba.
Tayi. Da wuya ka ga mutum ya haɗa biyu, da harce da hannu, akan samu, amma agalabi za a ga wani ya fi wani ƙarfi. Don haka Ku ƙoƙari ku shiga, za ku ga wanne naku ya fi ƙarfi.